Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyara na musamman ga Sanata Harry Dixon domin mika taziya ga rasuwar Lawrence. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyara taziya ga Sanata Harry Dixon domin jajanta masa bisa rasuwar mataimakin gwamnan Bayelsa Dr. Lawrence. Kwankwaso ya gana da Sanata Dixon ne a Abuja bayan kammala ta'aziyyar Dr. Lawrence a jihar Bayelsa. Dixon ne ya bayyana haka a shafinsa na X, inda ya ce ziyarar ta gudana ne bayan dawowarsa Abuja daga Bayelsa, inda ya halarci jerin shirye-shiryen jana'iza da aka gudanar. A cewar Sanata Dixon, Kwankwaso ya riga ya kira shi tun da farko yana nuna sha'awar halartar jana'izar marigayin, amma wasu dalilai suka taso a ƙarshe suka hana shi yin hakan. Sai dai bayan samun labarin cewa Sanata Dixon ya dawo Abuja, Kwankwaso ya ga dacewa ya kai ziyara kai tsaye domin mika ta'aziyya ga 'yan uwa da abokan arziki. Dixon ya ce ya karɓi Kwankwaso tare da tawagarsa cikin mutuntawa, inda suka yi addu'a tare da yin Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya ba iyalansa haƙuri, musamman matar da ya bari. Tun da farko Senator Harry Dixon ya bayyana cewa tun a ranar Laraba 29 ga watan Janairun 2026 suna jihar Bayelsa domin halartar jana'izar Dr. Lawrence. Ya ce ya halarci ranar yabo da aka shirya domin girmama marigayin tare da zaman bankwana da aka gudanar washe gari Alhamis, a wani rana kuma da yamma da ya halarci taron addu'a da daddare. A ranar Juma'a Dixon ya ce ya halarci jana'iza da aka gudanar a Ofoni, mahaifar marigayin, inda tare da iyalansa da malaman addini suka binne shi kamar yadda addinin Krista ya tanada. A jawabin da ya gabatar yayin jana'izar, Senator Dixon ya ce lokacin jimami ya baiwa mutane dama su fahimci girman gudumawa da marigayin ya bayar a rayuwarsa. Ya ce duk da cewar wasu kaɗan ne suka san irin tasiri da ya yi a baya, yanzu kuwa al'umman Bayelsa da ma Najeriya baki ɗaya sun fahimci rawar da ya taka a fannoni daban-daban. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.